الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A zamanin baya an taɓa yin wani mutum wanda ake kiran shi Al-Mubarak bin Wadih. Ya kasance Al-Mubarak bin Wadih yana aiki a cikin ɗaya daga cikin wasu gonannaki. To wannan aikin da yake a cikin gonannakin, wata rana ma'aboci gonan sai ya zo. Da ya zo sai ya ce wa Al-Mubarak bin Wadih akan ya je ya tsinko masa apple daga cikin wannan gonan. Da Al-Mubarak bin Wadih ya je, sai ya tsinko apple a ɗaya daga cikin bishiyoyin da ke wannan gonan, sai ya kawo ma ma'aboci wannan gonan. Da ya kawo mishi, yana gatsa wannan apple ɗin, sai ya samu cewa apple ɗin yayi tsami, sannan kuma bai ma nuna ba. Sai yake cewa, "A'a, kai da na ce ka nemo min apple mai daɗi, kai ka ɗauko min wannan apple ɗin." Sai Al-Mubarak bin Wadih ya ƙara komawa ya ƙara tsinko wani apple ɗin daga cikin wata bishiya daban. Yana kama wannan ma'aboci gonan, sai yake ƙara ɗanɗana wannan apple ɗin, sai ya same shi apple ne kamar na baya, wato da ɗaci, sannan kuma bai ma nuna ba. Sai ke cewa ya hau fushinsa, sai ya hau yake cewa, "Kai baka san yanayin yadda gonan yake bane? Na ce ka tsinko min apple mai daɗi." Hakan sai da ya fara har sau uku. Wato Al-Mubarak bin Wadih ya ƙara komawa ya tsinko wani apple ɗin daban a wata bishiya. Yana kama masa, sai fushin wannan ma'aboci gonan ya ƙara harzuka sosai, yake cewa, "Kai baka san apple mai daɗi bane daga mara daɗi?" Sai yake ce mishi shi bai sani ba. Yace, "Baka taɓa cin apple ɗin bane?" Sai ya ce shi bai taɓa ci ba. Yace, "To saboda me ya za ka ce baka taɓa cin apple ba, kana aiki a wannan gona?" Sai ke cewa, "Saboda baka bani izinin wato in ci wannan apple ɗin ba." Sai wannan ma'aboci gonan yayi mamakin haka, sai ya tambayi waɗanda suke aiki tare da su a wannan gonan, sai suka ce, "Eh, da gaske ne, Al-Mubarak bin Wadih bai taɓa cin wani apple daga wannan gonan ba, saboda tsoron baka bashi izinin ya ci wannan apple ɗin ba." Shi wannan maboci gonan sai yi mamaki da irin ƙwaƙwalwa da kuma hankali da ainihin Al-Mubarak bin Wadih yake da shi. Sai ya zo wata rana sai ya tambayi Al-Mubarak bin Wadih, sai yake cewa yana da ya, ya wa yake ganin ya kamata ya auren mashi da wannan 'yar? Sai Al-Mubarak bin Wadih yake cewa, "Ka sani cewa su mutanen aljahiliya sun kasance suna aurar da yaransu ne saboda dangantaka, su kuma Yahudawa suna aurar da yaransu ne saboda kuɗi, su kuma Nasara sun kasance suna aurar da yaransu ne saboda kyawu. Mu kuma wannan al'ummar tamu muna aurar da yaranmu ne saboda addini." Daga nan sai shi ma aboci wannan gonan ya ƙara jin wato ainihin ya so Al-Mubarak bin Wadih. Sai ya samu matarsa, sai yake gaya mata cewa shi bai ga wanda ya cancanci ya auri yarsu ba wanda ya wuce Al-Mubarak bin Wadih. Daga nan sai aka auren ma da Al-Mubarak bin Wadih wannan yarinyar ma abocin wannan gona. Daga nan kuma sai aka samu ɗaya daga cikin babban malakan mu wanda muka sani Ahlus Sunna, wanda ake ce mishi Abdullahi ibn al-Mubarak. Abdullahi ibn al-Mubarak mun sani ɗaya ne daga cikin magabata na addinin Musulunci wanda suka shahara, sannan wanda ya kasance malami ne na abin da ya shafi fiqh, wanda sanannen malami ne sosai abin da ya shafi addinin Musulunci, sannan kuma ya bada gudunmawa sosai dangane da abin da ya shafi fanni na fiqh Musulunci. Wata rana an tambayi Abdullahi ibn Mubarak a gaban Sufyan ibn Uyayna, sai yake cewa an tambaye shi akan wata matsala, sai yake cewa mu an hana mu mu yi magana a gaban magabatanmu. Kaga irin girmama malamai da yake da shi kenan. Wata rana wasu daga cikin magabata sun zauna, sai suka ce, "Ku zauna mu irga halaye kyawawa wanda Abdullahi ibn Mubarak yake ɗauke da su." Sai wasu suke cewa mutum ne mai ilimi wanda ya san fiqh, gashi wanda ya san adabi, ya san nahau, ya san lugha, ya gashi mai gudun duniya ne, ga fasaha, ga iya waƙa, sannan kuma ga tashin dare, ga ibada, ga hajji, sannan mutum ne wanda yake yawan zuwa yaƙe-yaƙe, sannan mutum ne mai ƙarfi wanda yake barin zance akan abin da bai dame shi ba, wanda ba a sa shi a ciki ba baya shiga cikinsa, sannan mutum ne mai adalci. Wata rana Abdullahi ibn Mubarak, wani mutum kusa da shi yayi atishawa. Da yayi atishawa sai bai ce komai ba. Sai Abdullahi ibn Mubarak ya kalle shi, sai yake ce mishi, "Idan mutum yayi atishawa me yake cewa?" Sai ya ce yana cewa alhamdulillah. Sai Abdullahi ibn Mubarak ya ce mishi, yarhamukallah. Haka kaman yayi masa wayo kenan, ya wato ainihin yin addu'a. Wannan ita ce halkar da muke da ita, ko kuma wannan ita ce darasin da muke da shi a wannan halkan. Sai mu tara a halka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.